ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna gode wa Allah ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a, wanda yau muna 17 ko? 17 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yau ɗin ita ce ranar 14 ga watan goma shekara ta 2022. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci babba, masallaci mai albarka, masallaci na da'awa ta musulunci da ke nan Wuse 2, masallacin Annur a nan babban birnin tarayya Abuja, a ƙarƙashin umarni na babban malami na Dr. Bashir, wanda uzuri ya zo masa ya yi tafiya, wanda wannan yasa ya bani umarni cewa in zo in zauna da 'yan uwa ko da gaisawa mu yi. So muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka cikin rayuwarmu, shi kuma malam Allah ya dawo mana da shi lafiya. To abinda zan fara da shi shine addu'a ga jagorancin wannan masallaci a kowane ɓangare na jagoranci gaba ɗaya. Ina roƙa muku Allah ta'ala da ya saka muku da alkhairi. Aiki da kuke wa musulunci ba dare ba rana, muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarku albarka. Mu kuma mabiya muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yi muku biyayya. Dan tsokacin da zan yi cikin 'yan mintocin da ake da su, kasancewar ma an haɗa sallah, a 'yan uwa kusan duk ana da uzurin tafiya gida, zan so in ɗan yi mana kalmomi dangane da littafin Allah Alƙur'ani, wanda wannan Alƙur'ani shine alfaharinmu, wannan Alƙur'ani shine darajarmu, wannan Alƙur'ani Allah bai taɓa saukar da littafin da ya kai shi ba. Idan Allah ta'ala ya taimaki bawa ya riko da wannan Alƙur'anin ta kowane ɓangare, to ya samu nasara. Idan ya sakaci da wannan Alƙur'ani, gwargwadon sakacin da ya da Alƙur'ani, gwargwadon yadda zai samu kansa cikin halin ƙaƙanikayi a nan duniya da kuma lahira. Idan ka duba Suratul Furqan aya ta 30 daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin wani koke da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai masa na mushirikan wannan lokaci, kafirai da suka ƙi imani da manzon Allah. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. Mutane na sun riki wannan alqur'ani abin kaurace mawa, bi ma'ana sun ba alqur'ani baya. To idan aka ce ba alqur'ani baya, to ya kasu gida-gida, kamar yadda babban malami Ibnul Qayyim a cikin littafinsa Sahihu Kitabil Fawaid, Sahihu Kitabil Fawaid na Ibnul Qayyim, yake cewa hajrul Qur'ani anwa, ƙauracewa Alƙur'ani kala-kala ne, gida-gida ne. Akwai gidan da na fada, akwai gidan da na tsallake. Kai ma za a iya samun gidan da ka fada, ana iya samun gidan da ka tsallake. To amfanin tunatarwa ɗin shine idan ka ji gidan da ka tsallake sai ka gode wa Allah kuma ka ci gaba da riƙewa. Idan ka ji gidan da a nan shine ka fada, to sai ka yi ƙoƙarin ka fito mana, saboda ka ƙwaci kanka duniya da lahira. Yake cewa ƙauracewa Alƙur'ani na farko shine hajru qira'atihi, ƙauracewa karatun Alƙur'ani, ƙauracewa Karatun Alƙur'ani. Na biyu shine hajarul imanu bihi, ƙauracewa imani da Alƙur'ani. Na uku yake cewa hajarul amali bihi, ƙauracewa aiki da Alƙur'ani. Har ya bayani akan hajarul tahakum ila Alƙur'an, hajarul hukum wa tahakum, wato ƙauracewa yin hukunci da kuma kai hukunci wajen Ƙur'ani. A cewa na zo a yi maka sulhi da Ƙur'ani akan tsarin da Allah ya ce tsakaninka da matarka ko da abokinka, kaga cewa a'a, ba mafita a nan, ga inda zan je in samu babban rabo. Kenan Alƙur'ani bai baka mai babban rabo, ko ba haka ba? To wasu nan ne suka faɗi. Sai kuma ya ce hajrul istishfa'i bil Qur'an, ƙauracewa yin magani da Alƙur'ani. Ya yi magana ma akan hajarut tadabbur, ƙauracewa lura da kula da ma'anonin Alƙur'ani. Wannan ƙauracewa da ya kawo su da yawa a cikin littafinsa Sahihu Kitabil Fawaid, tabbas babu ko shakka akwai gidan da mun tsallake, akwai gidan da mun fada. Idan aka samu wani ciwon ya yawa, za ka samu duk gidajen nan gaba ɗaya ya fada ciki. Yanzu ka ɗauki karatun Alƙur'ani, wani ka tambaye shi rabonsa da karanta Alƙur'ani sai ka sha mamaki, sai dai a sallah, shi ma domin sallar ba a yi sai an yi mai, sai an karanta Ƙur'ani. Amma shi ya ɗauko Ƙur'ani don ya karanta, to wannan baya yi. Wannan fa ina maganar wanda ya iya karanta Ƙur'anin, banda wanda shi bai iya ba, kuma ya san bai iya ba, kuma ba zai je ya iya ba, bai iya karanta Ƙur'ani ba. Kuma cikin musulmi akwai mutane da dama ba su iya karanta Ƙur'ani ba, kuma abin baya damunsu. Wani zai ce ai ya riga ya girma, karatun Alƙur'ani sai yara. Haka zaka ji mutum na furuci, karatun Alƙur'ani sai wa? Sai yara. Kuɗi kuma sai wa? Sai manya. Ko ba haka ba? Yawwa, karatun Ƙur'ani ka ƙi ka girma da kuɗi, amma ka girma da me? Da Alƙur'ani. Akwai hatsari cikin wannan magana. Ce maka ai karatun Alƙur'ani sai dai yara, shi ya riga ya janye. Ko da ka girma kai, ko ka yi aiki ka yi ritaya, har yanzu baka wuce koyon karatun Alƙur'ani ba. Muna ganewa? Akwai wani bawan Allah a nan Abuja nan na san shi, wani injiniya, rayuwar shi ta bani sha'awa. Ma'aikacin gwamnati ne, injiniya, ya shiga hadda Ƙur'ani malam, muna abin da kuke ce ba ji ba gani, kamar wasa. Wata rana ana wa yara bikin hadda Ƙur'ani, sai ga injiniya a ciki, shi ma ya haddace izo 60. Nan cikin gari yake aiki, kuma ya ba 40 baya. Himma ce kawai. Shi wannan Alƙur'ani, to fa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce mu cewa mu yi mai, mu karanta Alƙur'ani, kuma mu saurari mai Alƙur'ani. Wa idza quri'a alquran, sai ka ce mai fastami'u lahu wa ansitu. Idan ana karanta Qur'ani ku saurare shi, ku yi shiru, la'allakum, idan kuka yi haka Allah zai ji kanku. Allah ya ce ku saurari Alƙur'ani a lokacin da kafirai suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani, kada ku yadda ku saurari wannan Alƙur'anin, wal fihi. Idan ana karanta Qur'ani ku yi ta wasa, ku yi ta wargi, ku kawo rudani da hayaniya. Me yasa? La'allakum taglibun. Da haka ne za ku yi rinjaye, ba za a saurari annabi ba. Yanzu mutum ya samu kanshi a mai umarni guda biyu, ko dai ya bi na Allah a lokacin da yake bin na Allah ya saba wa na kafirai, ko kuma ya bi na kafirai a lokacin da yake bin na kafiran kuma ya saba wa nawa? Na Allah. Allah ya ce in ana karanta Alƙur'ani fastami'u lahu wa ansitu, ku ji Ƙur'anin ku yi shiru. Sai dai a wasu lokuta kai ma mai karanta Alƙur'anin ka san a inda kake karanta shi. Bai yiwuwa ka je kasuwa ka buɗe ƙira'a kana tsammanin a saurare ka, ba zai yiwu ba. Mutane na kasuwanci ko a ofis. Amma a nan masallaci, da za ka shigo masallaci ka tadda wani ya ɗan ɗaga murya yana karanta Ƙur'ani, kai yanzu wajibinka ne kai shiru, saboda umarnin Allah idan ana karanta Alƙur'ani fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ayoyi da dama akan wannan suna na cikin Alƙur'ani wanda Allah yake umarni da a saurari Alƙur'ani. Akwai hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, daga cikinsu akwai hadisin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Jama'a, ku ta karanta alqur'ani, ranar tashin alkiyama alqur'ani zai zo cikin taron mutane yana tsunto mutanensa. Shi alqur'anin ya san mutanensa. Shafi'an li ashabihi, yana tsinto mutanensa, yana ware ma'abotan karanta shi a duniya. Sai annabi yake cewa iqra'uz zahrawaini, ku karanta surorin nan masu haske guda biyu, su ne mai suratul baqara da suratu Ali Imran. Kamar ka ce ya rasulullahi dan me? Sai ce fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati ka annahuma ghamamatani. Za su zo ranar tashin alkiyama yadda ka san garken tsuntsaye ko ciri na tsuntsaye, suna inuwa, suna inuwa ga wanda yake karanta su, suratul baqara da suratu Ali Imran. A wani wuri ma yake cewa iqra'u suratul baqara, ku karanta suratul baqara, fa inna akhdhaha baraka. Haddace suratul baqara, annabi ya ce albarka ne, wa tarkaha hasara, barinta asara ne, nadama ne. Sai ce wala tastati'u albatala. Albatala yan zaman kashe wando, ba yadda suka iya da suratul baqara. Ba yadda za a ce mutum dan zaman hira kuma ya haddace baqara, bai yiwa. Eh, bahaushe ce ko waci zomo ya ci me? Ya ci gudu. To duk wanda ka je ya ce ya haddace suratul baqara, malam, an kalle shi. Shi yasa Umar dan Khattabi da ya haddace ta sai da ya walima, saboda an aikatu, an yi tafiya mai tsawo, ba magana wasa ake ba. Shi yasa Muawiya yake cewa balagani, ko ya ce fassara ta zo min ko bayani ya zo min daga annabi cewa inda aka ce wala tastati'u al-batala, al-batala yani as-sahara, annabi yana nufin yan hira, an gane ai, yan zaman kashe wando, ba yadda suka iya da suratul baqara. A wannan gabar kuma zai baka wani sako. Shi yasa waɗanda ba mu ba suke ƙirƙiro hanyoyin da za su nisa mu da karatun alƙur'ani. Wasu mun sani, wasu ba mu sani ba. Yanzu yadda ake masallacin nan, malam, kada ka yi mamaki, matayenmu suna gida ko dai suna kallon mai Arewa 24 ko gidan Badamasi ko kaza ko kaza ko kaza. Duk wannan hanyoyi ne da aka ƙago su. Musamman suka ce matuƙar wannan alƙur'anin musulmi na karanta shi kuma suna fahimta shi, to ba yadda muka iya mu yi nasara a kansu. To yanzu dole a ƙirƙiro hanyar da za ta raba mu da mai karatun alƙur'ani, ko mun sani ko ba mu sani ba, ko mun sani ko ba mu sani ba. A rana sau nawa kake buɗe Facebook? Tambaya ce. Sau nawa kake buɗe WhatsApp? Sau nawa kake buɗe social media? Sau nawa kake buɗe alƙur'ani a rana? Kuma shi alƙur'ani za ka iya tafiya kana karanta shi daga nan zuwa Kaduna. Idan mahaddaci ne kai, sai ka izu 10 zuwa 15 zuwa 20 daga nan zuwa Kaduna, kana tafiya kana karantawa. Wani zai ce ai ban iya ba. Sanya shi a matsayin ƙira'a, kana tafiya kana ji, kana tafiya kana ji. Ta aka ji mutum rakacam rakacam rakacam, kuma gashi musulmi. Abin ya baka mamaki, abin da bai da amfani. So don haka karatun alƙur'ani yana daga cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da shi. To sai na biyu shine ƙauracewa imani da alƙur'ani. Idan aka ce imani da alƙur'ani, alƙur'ani ya ba da wani labari ka yadda, kuma yadda ba ta baki ba har ta zuciya, cewa abin da Allah ya faɗa ɗin nan haka yake. Ana ganewa? Akwai ayoyin da za ka ga a zahiri mun yadda da su, amma aikinmu na nuna muna da ɗan shakka. Ana ganewa? Aikinmu sai ya gwada saɓanin abin da yake a zahiri. A zahiri ya gwada mun yadda. Da yawa Allah ta'ala yana cewa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Haka ne? Duk abin da kuka ba Allah, yayi alƙawarin zai maida muku. Wannan ba ayar Qur'ani ba ce? Duk abin da kuka ba Allah na taimakon addininsa, yayi alƙawarin zai maida muku. Amma sai a zo da aikin Allah ce ga masallaci ana ginawa, sai mutum yana mika kafa ɗaya yana janye kafa ɗaya, ko dai ya yi ko kare ya yi, ko yana ganin anya bari ya gwada Allah ya gani, aiko na ba da kaza ban ga sun dawo ba. Kaga yanzu gwada Allah yake, shi ko Allah ba a me, ba a gwada Allah. Duk wanda ya gwada Allah, to ko Allah zai bashi da dubararsa. Abinda Allah yake so al-imanu bihi, Ka yadda da abin da ya faɗa. Idan ka yadda da abin da ya faɗa, to insha Allahu ta'ala abin da Allah ya gaya ma ɗin nan zaka gan shi, ko a nan duniya ko a lahira. Jama'a muna gane wannan, ko a nan duniya ko a me, ko a lahira. Akwai misalai da dama na waƙi'i, abin da ya faru da gaske ga yanan ya faru akan haka. Shi yasa sahabi zai ba da kyauta abu guda, an jima sai a aiko mai guda 10, saboda ya yarda cewa in ka ba Allah ɗaya zai baka nawa? Zai baka 10. Ya yarda, ya yi imani, kuma ba gwada Allah yake ba, ya yarda da gaske. Sai kuma Allah ta'ala ya gwada masa cewa to abin da ka yarda da shi to gashi ya tabbata. Lahira da ake gaya mana cewa ta fi duniya, ko ba haka ba? Aikinmu na ƙoƙarin tara duniya yana gwada maka rauninmu game da yadda da ayoyin da suke mana bayani akan aljanna. Waɗanda yadda da aljannan ya kama jikinsu sosai, sai ka ga aiki suke yi tukuru don me? Domin lahira. Kuma shi aikin lahira ba ka yin awo da wanda ka fi shi ƙoƙari. A'a, duk mutumin da yake awo da wanda ya fi ƙoƙari, to ina mai tabbatar maka zai samu rauni a aikinsa na lahira. Sai dai ka auna da wanda ya fi ka ƙoƙari, ka auna da wanda ya fi ka ƙoƙari, ka yi ƙoƙarin tardo shi, ka yi ƙoƙarin mai kamo shi. Shi yasa Umar ɗan Khattabi yake ta gasa da Abubakar, yana gasa da shi, ya ɗebi rabin dukiyarsa ya bayar, ko ya ce yau zan rigawa Abubakar, sai ji Abubakar ya ɗauki duka ya bayar. Sai ce kai, lalle ko ba zan kamo shi ba. Na gaba ya yi me? Ya yi gaba. Da baya sai tsinta hula. Wajen imani da Ƙur'ani, to za ka samu akwai ayoyin da muke da rauni. To don haka ake tunatar da mu ai don mu ƙara ƙoƙarin imani da waɗannan ayoyin. Idan za mu kawo misalai suna da yawa. Daga ciki akwai hajarul amali bihi, ƙauracewa aiki da mai Alƙur'ani. To gaskiya mafi yawa nan ne faɗuwar mu ta zo, kuma faɗuwa ta warwas. Jama'a muna fahimta? Ƙauracewa aiki da mai da Alƙur'ani. Zan ba mu misali ne da wasu ayoyi waɗanda ko dai ka ce ba mu aiki da su ko aiki da su yayi ƙaranci, to kuma haka sai ya jefa mu cikin ruɗani mai yawan gaske. Daga ciki akwai ayan nan da ke cikin Suratul Hujurat, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, sai ce me? In ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani ya zo muku da mai labari, sai ce fata bayyanu, ko a riwayar Duri anil Imam al-Kisa'i fatathabbatu, fatabayyanu, ku nemi cikakken bayani akan wannan labarin. Fatathabbatu, ku yi bincike, ku yi bincike, an tusibu qauman bi jahala, kada ku fada wa mutane da jahilci, ka ci mutuncin mutum ko ka ɗau mataki akan shi, a wayi gari abinda aka faɗa ba haka bane, fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Sai a wayi gari mutum yayi nadama, ya koma yana bada haƙuri, wane da Allah ka yi haƙuri, wallahi maganan nan ban sani ba, gashi gashi. Ko inda ya yi aiki da Alƙur'ani zai yi nadama har ya bada haƙuri. Jama'a muna fahimta wannan? Da ba zai yi nadama ba bare har ta kai ga mai bada haƙuri. Wannan aya kamar yadda hadisi ya tabbata, dalilin wani bawan Allah ne, Al-Harith ibn Zirara Al-Khuzai. Al-Harith ibn Zirara Al-Khuzai shi ke bada wannan labarin cikin ingantaccen hadisi. Yake cewa wata rana na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya tallata mani musulunci. Ya ce ya kai Harithu ka musulunta, kaji kaji kaji. Da ya tallata musulunci ya ce fa aslamtu wa aqarartu bil islami, sai na musulunta kuma na yadda cewa lalle zan yi musuluncin. To daga nan fada'ani ila zaka, sai annabi ya gayyace ni cewa in rinka ba da zakka cikin dukiyata, don babban mutum ne mai arziki. Ya ce sai na yadda zan ba da zakka, wa aqarartu biha, kuma na yadda ita ma zakkar zan bayar. Sai na nemi izinin annabi sallallahu alaihi wasallam, musuluncin nan da alkhairinsa kada ya takaita a kaina, idan an bani izini zan yi tallan musuluncin nan wajen al'ummata, zan gaya masu musuluncin nan ko sa musulunta. Idan sun musulunta, yadda ka koya man mahimmancin zakka, su ma zan karanta masu, in sun ɗauka sai mu yi tare. Annabi ya ce bismillah.
Da ya dawo gida wajen mutanensa, sai Allah ya taimake shi, yana tallata musulunci gaba ɗaya ƙabilarsa sai ta karɓi musuluncin. Gaba ɗaya aka karɓi musulunci, aka musulunta. Sai ce to a cikin musulunci akwai tsari da aka yi na kau da talauci ko rage raɗaɗin talauci, shine fidda zakka. Mu da Allah ya hore mana mu taimaka ma waɗanda ba su da shi ta hanyar ba su zakka. Ya musu cikakken bayani, suka yadda, suka karɓa, suka yi mai, suka fitar da zakka. Sai aka tara zakka. Bayan an tara wannan zakka, yana ta ƙoƙarin ya ɗauki zakkar ya kai wa manzan Allah. Annabi ya ce zai turo wanda zai karɓi zakka, shiru, aka daɗe shiru. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo wani mutum da ake kiransa Alwalidu ibn Uqba. Alwalidu ibn Uqba a matsayin wakilin manzan Allah. Ana ganewa? Shine wakilin Annabi. Menene aikin da ya kawo shi? Karɓar zakka daga wa? Alharisu ibn Dirara da jama'arsa ko? In ya karɓi zakka wajen wa zai kai? Wajen Annabi zai kai. To yanzu ga yanan ya taho karɓar zakka yana hanya. Ka ɗauka ga yanan da tawagarsa yana hanya. Wato ɗan aiken manzan Allah kenan ko? Bayan ya kusa da wannan gari, a lokacin da shi kuma wannan Alharisu ya gaji da jira, sai ya tara zakkar raƙuma ne, shanu ne, tumaki ne, awaki ne, duka ya tara da kuɗi. Sai ya ce to bari ya samu 'yan rakiya a raka shi ya je ya kai wa Annabi zakka da kansa, tun da lokacin da Annabi ya ce zai turo mutum lokacin ya wuce. Jama'a muna gane wannan? Don haka zai ɗauki zakka ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya taho karɓar zakka, shi kuma wannan ya fito zai je yi mai ya kai zakka. Ai an huta, an riga an haɗu a ina? A hanya. Da ɗan karɓar zakka ya hango tawagan Harisu ibnu Dirara da jama'arsa, sai ɗan karɓar zakka sai ya tsorata, yana ganin cewa kai, anya waɗannan ba yaƙanmu za su yi ba, anya kuwa abin sai ya ba shi tsoro. Da ya ba shi tsoro sai ya juya akalarsa sai ya koma wajen manzan Allah. Da ya je wajen Annabi sai ya ce, ya Rasulullahi, na ga sun taso su da yawa, na tsorata na dawo. Ba abin da ya faru kenan ba? To bai ce haka ba, sai ce ya Rasulallah, innal Haritha mana'ani zakata. Alharifu wanda ka aike ni wurinsa na je ya hana ni zakka, wa arada qatli, kuma ya ma yunkurin kashe ni. Wannan shine abin da ya gaya wa Annabi. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ransa ya ɓaci. Duk wanda ya ce zai kashe ɗan aiken Annabi, da wa yake faɗa? Da Annabi yake yi. Ana ganewa? Sai ransa ya ɓaci. Da ransa ya ɓaci sai ya ɗauki wani irin mataki. Sai Annabi sallallahu alaihi ya haɗa runduna, ya ce wannan garin a je a far musu. Ya sa kwamandan runduna da yadda za a yi yaƙin. Annabi ya ce a je a far musu. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, ya ce ya gaya wa Annabi Muhammad, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ana ganewa? Sai Allah ta'ala ya hana manzansa Annabi Muhammad, ya ce idan wani ya zo muku da labari ku yi bincike, fatasabbatu, ku tabbatar da labarin. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aje wannan runduna, aka yi bincike, sai aka gane abin da ya faru. Yanzu jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama an hana shi aikata wannan aika-aika dalilin me? Wahayi. Ayyakalla, dalilin wahayi. Haka ne? Yanzu ni da kai idan za mu yi aika-aika, wani wahayi za mu samu? Sai dai mu koma ga wannan ayar. Aslan mu ɗauki wannan ayar mu yi aiki da ita. Da ana aiki da wannan ayar, mutane da yawa da yanzu ba su bursuna. Haka ne? Da ana aiki da wannan ayar, saɓanin aure da ya mutu da yawa da bai mutu ba. Da ana aiki da wannan ayar, da yawan mutane da aka ci mutuncinsu da ba ci mutuncinsu ba. Jama'a muna fahimtar wannan? Kenan aiki da wannan ayar zai taimaka matukan gaske wajen zaunar da mu lafiya. Rashin aiki da wannan ayar, an ce an ce, an ce ya ce, an ce ta ce, an ce sun ce. Jama'a ba rayuwar mu kenan ba? Kusan an ce an ce muke rayuwa. Malam, ko da bayani ka gani a WhatsApp ko a Facebook, baya halatta kai forward din labarin ko bayanin sai kana da tabbas.
Idan abin da ka tura barna ne, ba abin da zai hana Allah ya baka zunubi, domin an ce maka in ja'akum fasiqun min nabayin fatabayyan. Ba komai ake forward ba ko ake posting, a'a, sai ka tabbatar da gaskiyar abin ko rashin gaskiyarsa. Jama'a, kun ga wannan ayar, da za mu yi aiki da ita, wallahi sai mun ga rayuwar mu ta canja. Za ta ceci aure da yawa daga mutuwa, za ta ceci abokantaka da yawa daga lalacewa, za ta ceci mutane da dama. Kuma ga ayan nan cikin Alkur'ani muna karanta ta, amma aiki da ita yana gagarin mu. Jama'a, muna fahimtar wannan? Sai ayar bashi, ayar bashi, aya mafi tsawo cikin Alkur'ani, ga ta nan rubuce cikin Alkur'ani. Idan za a ci bashi a rubuta, ga shaidu, gashi gashi. Ba umarni Allah ya bayar ba? Sai mutum ya zo yana so ya ci bashi wurin mai shago, yana cewa ne baka yarda da ni ba ne? A'a, ba ni da ban yarda da kai ba, mahallicinka bai yarda da kai ba. Sam Allah bai yarda da kai ba. Da Allah ya yarda da kai cewa kai din kai ne, to da ba zai ce a rubuta ba. Amma tun da shi bai yarda da kai ba ya ce a rubuta, to ai shi fi ka sanin ka, shi Allah ya fi sanin ka fiye da ni. Jama'a, muna ganewa? Da Allah ya yarda da kai, to ba sai an rubuta ba. Amma tun da Allah ya ce a rubuta, kuma ma a nemi shaidu, malam ka nemo mai rubutu ya rubuta. Wallahi na bashi bashi rana kaza, ya zo ya karɓi suga, ya karɓi kaza, ya karɓi kaza, wallahi bai bani bashi ba, wallahi ba ya haka ba, kica kica, rikici iri iri. Ba shine ba? Saboda an saba wa Allah. Wannan ayar ka ce ba mu aka so ma ita ba, ya koma tsakaninmu da ita sai ƙira'a. Ba ayar Ƙur'ani ba ce? Haƙƙin mutum nawa ne ya salwanta dalilin rashin rubutu? Eh, haƙƙin mutum nawa ya salwanta dalilin me? Rashin rubutu. Yanzu misali, akwai bankin da zai baka bashi ba rubutu? Akwai? A wala Allah a samu, ni karatu na bai kai can ba. Idan banki wanda aka kafa shi akan tsari na waɗanda ba musulmi ba, ko ba su suka kawo tsarin ba, sun ce duk abin da za a yi a rubuta. Tsarin da muna gani da ake akai a yanzu, ai su suka kawo ko? Amma duk abin da za a yi sai an kawo kaza, an kawo kaza. Musulunci ya zo da zaman, ka ba da gidanka a riƙe a baka bashi, ka ba da kaza ɗinka a riƙe a baka bashi. Musulunci ya zo da shi. In ka ƙi biya, a yi mai a sayar a biya kuɗin mutane. Haka ƙa'ida take. Ga ayar cikin Ƙur'ani, amma ba mu ke aiki da ita ba, waɗanda ba mu ba suka rungumi aiki da ayar. Ko ba haka ba? Waɗanda ba mu ba su suka rungumi aiki da ayar, saboda sun kalli ayar sun ga cewa lallai babu wata hanya ta tare dukiyar mutane daga salwanta irin bin wannan doka. Ba su son Allah, ba su son manzon Allah, ba su son Ƙur'ani, amma abin zai amfane su, sai suka sa aiki, sai ya amfane su. Daga cikin ayoyin da za ka ga su ma ba a damu da yin aiki da su ba, akwai ayar sakin aure. Haka ne? Mutum zai yi aure ya tara mutum 1000 har 2000, ya zo masallaci a ɗora mai aure, da liman da ladan da 'yan kwamiti da jama'a da mamu da kowa da abokanai da surkai, a tara jama'a a ɗaura mai aure, a mai alƙawura duk ya ɗauka. In ya tashi sakin matar bai gayyata kowa. Jama'a, haka muke ko ba haka ba ne? Sannan ma da wuya ya bi ka'idar sakin aure. Ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Ya kai wannan annabi, in za ku saki mata, ku sake su a gabar idda. Ku sake su a me? Gabar idda. Menene gabar idda? Ka saki mace lokacin da cikinta ya bayyana. Idan ciki ya bayyana, yanzu iddata shine sauke cikin, kaga ba rikici. Ɗaya kenan. Ko ka saki mace bayan ta yi tsarki, ta yi jinin al'ada, ta yi tsarki, ba tare da ka sake kusantar ta ba, sai ka sake ta. A lokacin nan in ka sake ta, za ta fara kirge daga jinin gaba. Amma idan ka riga ka take ta, sannan ka zo ka sake ta, to yanzu ba a san tana da ciki ko ba ta da ciki ba. Wannan jinin na gaba daga shi za ta fara ƙirga, ka haifar da rikici. Shi ake kira talaqul bid'i. Jama'a, muna gane wannan? Sai aka ce to mutum ya bari a lokacin da ka yi haƙuri, baka saki matar ba kamar yadda Allah ya ce, kana so ka yi sakin, amma ka ce bari in jira ta yi tsarki, kafin lokacin ka huce. Eh, kuma in ka huce rigimar ta wuce, yanzu ka huta gayyato liman ya zo ya sa baki.
Kuɓutar da kai daga afkawa abin da za ka yi nadama. Jama'a, muna gane wannan? Ka bi ka'ida Alƙur'ani. Wannan ayar da dama ba su damu da yin aiki da ita ba, sai a yi sakin ma a rasa kan gadon abun. Sakin ma ya yiwu bai yiwu ba, ya ake ciki, duk dai ga nan an dai samu kwama cala. Wannan yana daga cikin kurakuran da muke yi. Jama'a, ayoyin Alƙur'ani za mu yi ta kawo su da dama wanda kai ka san aiki da su mun yi nesa da shi. Ana ganewa? Domin dokoki ne nawa? Na Allah. To amma da mun tashi sai ka ga aikin mu saɓanin mai Alƙur'ani. Kai ka tambaya, wai Alƙur'anin nan mu aka aiko mawa? Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa abu na biyu, na uku, ya ce shine hajarul amali bihi, ƙauracewa aiki da Alƙur'ani. Wanda idan ka karanta littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na babban malami Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ya ji kansa, a cikin wannan tafsirin yake cewa dalilin ma da yasa aka ce mace in an sake ta ta yi idda gidan mijinta, kar ta je gidan iyayenta, sai ce la'alla zauju yandamu ala talaqiha. Ta yiwu bayan an yi sakin an bi ka'ida, kuma duk da haka daga baya miji yayi nadama akan sakin nan da yayi, da ya sani bai yi ba. Fa yakhluqu Allahu fi qalbihi raja'atiha, sai Allah ya sanya masa a zuciya son ya dawo da matarsa. Fa yakunu zalika aisar, sai ya zama mai ashal wa aisar, sai ya zama mai sauƙi. Wance eh kai mun ruwan wanka, wance eh kawo mun abinci, wance eh na maida ki. Ya dai kalmar da ke nuna ba mai wannan aikin sai mata aure. Idan ya wannan kalmar ta maidu da wannan saraha ko talmihi ta maidu, kaga an samu sauƙi. Sun yi a gida, lokacin da ya sake ta yayi shaida, bayan ya dawo da ita yayi shaida, ya zauna lafiya, ba a samu dogon surutu ba. Aure nawa aka ɗaura kan aure? Yarinya ko mata su yi faɗa da mijinta ya sake ta. Idan ta dawo gida iyayen ransu ya ɓaci cewa an yi saki ba a bi ka'ida ba. Ta yaran naku due process ko ba a bi ka'ida ba, wai haka aka yi sakin ba bin ka'ida, kuma tabbas haka ne. To sai ya sa iyayen ransu ya ɓaci, sai uba ya ɗauki matakin da ba ya da shi a shari'a, ya sa rigar da bai da ita, sai ce to zan yi maganinsa. Ana nan ana nan, miji da mata sai Allah ko sai su daidaita. Sai ya so ya maida matarsa ko ya ce ya maida ta. Idan ya ce na maida matata, automatically ta maidu, ta zama matarsa. In dai ya ce ya maida ta ba a fita a idda ba, ta maidu. Sai uba ya ce a'a bata maidu ba. To kuma a haka zai kira wani namijin ya aura mashi, aure kan aure. Kai malam, muna kwama cala, muna aiki amma na barna, muna kwama cala. Wannan fa ba ina mana karatu ba ne akan aure da saki, ina mana misali ne. Duk ayar da aka ɗauko malam sai ka ga mun faɗi, kuma mu ne musulman, ba wasu ba ne. Kuma wallahi jama'a, da mutumin da ya haddace Ƙur'ani da wanda ya san tafsirinsa, duk abin da za ka yi ma Ƙur'ani ka je ka yi mashi, babu wanda zai amfana da Alƙur'ani ranar tashin alkiyama sai wanda ya aiki da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yi uta bil Qur'ani yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama za a zo da Alƙur'ani wa ahlihi, da makarantan Alƙur'ani. Sai ya ce, sai wata kalma ya ce allazina kanu ya'maluna bihi fid duniya, waɗanda suke aiki da Ƙur'ani a duniya. Ashe ba kowa ba, allazina kanu ya'maluna bihi fid duniya, waɗanda suke aiki da Ƙur'ani a duniya. Ashe kaga ko da Alaramma ne kai, ko da kai mai yawan saurare ne, ko da ka san shi ka san fassararsa, matuƙar kana cikin waɗanda muke ba da misali ɗin nan, ɗan rashin aiki da Ƙur'ani, masu ganganci wa Ƙur'ani yadda suka ga dama, yanzu mutum ya faɗi, tunda an ce allazina kanu ya'maluna bihi fi duniya. Allah ka sa muna cikin masu aiki da Ƙur'ani. Abubuwan suna da yawa 'yan uwa, ba za mu iya cewa komai sai an ambata ba, amma mujarrad kawai ambatan misali ne. Na san daga nan yanzu kuma kowa yana tunanin ayoyin da ya san cewa kai aya kaza ita ma ba mu damu da aiki da ita ba. To daga cikin abin da muke yi, hajar tadabbur, ƙauracewa kula da ma'anonin Alƙur'ani. Shi yasa karanta Alƙur'ani sar haka da sauri bai da wani amfani. Ana so ka karanta Alƙur'ani daki daki kamar yadda Annabi yake yi.
Warattilil qur'ana tartila, ka yi shi daki daki. Sannan Allah ta'ala yake cewa afala yatadabbaruna alquran, shin mutane ba sa lura da ma'ana alqur'ani ba? Am ala qulubin aqfaluha, ko rufi aka sa aka rufe zuciyar qur'ani bai shiga. A wani wuri Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, mutane ba sa lura da ma'anar wannan alqur'ani ba da abin da ke cikin sa. Walau kana min indi ghairillah, da alqur'ani nan daga wurin wani Allah yake ba daga Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da za a samu tufka da warwara kamar yadda ya zo a cikin Bible. Ko ina tufka da warwara, in dai kana karanta Bible, tufka da warwara ga nan kala kala. To kaji ka rasa wane za ka ɗauka. Amma alqur'ani babu mai, duk wanda zai iya kace ga qur'anin ya zo ya nuna ma tufka da warwara guda ɗaya, ya nuna maka. In dai littafi daga Allah ne ba tufka da warwara. In ko mutum ya shiga cikinsa ya tsoma baki sai kaga mai tufka da warwara. Allah ta'ala yake cewa kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Alqur'ani littafi ne da muka saukar maka mai albarka. Albarka ce don me ka saukar da shi ya Allah? Sai ce liyadabbaru ayatihi, don su lura da ayoyin alqur'ani, wali yatadhakkara ulul albab. Ma'abota tunani su tsaya su yi tunani game da wannan alqur'ani. Shi yasa idan Allah yana magana ya faɗi da wa yake magana. Musulmai da yawa, amma ba da kowa yake magana ba face wasu mutane da ya ware. Allah ya ce da su yake magana. Ya ce wannan Qur'ani inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Inna fi zalika la dhikra. Wannan alqur'anin akwai tunatarwa, akwai ankarawa a cikinsa. Liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya, ga wanda yake da me zuciya, au alqa sam'a, ko Allah ya masa taimako da kunne irin na saurare. Ba kowane irin kunne ba, ko da kunnen faka-faka ne, akwai kunnen saurare, akwai wanda ba na me ba, ba na saurare ba. Sai Allah ya ce wanda Allah ya ba zuciya, liman kana lahu qalbun, malamai suka ce qalbun hayyun, ga wanda yake da zuciya rayayya, au alqa sam'a, ko Allah ya hore masa saurare a lokacin da ake magana, saurare irin na fahimta, saurare irin na ganewa, wa huwa shahid, alhalin yana halarce a inda ake yi. Zai yiwu yanzu kana nan amma kana waya, kana nan kana tunani, sai a tashi karatun baka gane ba. Kaga kenan baka nan. Wanda aka ce wa huwa shahid, ai wa huwa hadirun bi zihnihi, yana halarce da kwakwalwarsa. Allah ya ji kan gumi ya ce raddul azhani ila ma'anil qur'an, mai da kwakwale zuwa ga ma'anar alqur'ani, a maido da tunanin mutane su gane ma'anar mai alqur'ani. Ashe ba kowa ba ne Allah ke qur'anin ke zama tunatarwa gare shi. Da Allah yake mana bayanin abin nan wasu kafirai da suka gabata, ai kaga abin da yake gaya mana akan su, yana gaya mana yadda aka yi da wasu ne da asarar da suka yi. Ya ce walaƙad makkannahum, ko walaƙad makkannakum fi ma in makkannahum fi, haka aya take ko? Allah ta'ala ya ce mun ba su dama, mun ba ku dama irin damar da muka ba waɗancan. Ya gaya mana labarin wasu halakakku, adawa da sauransu ko, da suka halaka, sai ce to walaƙad makkannakum fi ma in makkannahum fi, mun ba ku irin damar da muka ba su. Yanzu ba ina magana kuna ji na ba, akwai wanda zai zauna a nan baya ji, kenan wannan damar Allah bai bashi ba. Haka ne? Kuna gani na ai, akwai wanda zai zauna yanzu baya gani na, haka ne? Da sauransu. To waɗannan abubuwan da Allah ya bayar sai ce wa ja'alna lahum sam'an. Waɗannan mutanen da kuka ga mun halakar da su sun halaka, mun fa ba su ji, suna ji, wa abasaran, mun ba su gani, suna gani. Wa ja'alna lahum sam'an wa absaran, sai ce me? Wa af'idatan, mun ba su zuciya, mun ba su tunani. Zuciya bi ma'ana mai aikin zuciya shine tunani. Wanda Allah ya ba shi ji, ya ba shi gani, ya ba shi tunani, Allah ya yanke masa uzuri. Sai ce fama agana anhum sam'uhum, jin bai musu rana ba, wala absaruhum, ganin bai musu rana ba, wala af'idatuhum, sannan zuciyar ba ta yi musu tunani irin wanda ya dace ba. Idh kanu yajhaduna bi ayatin lahi, Wannan rashin amfanin tunanin nasu, rashin amfanin jinsu, rashin amfanin ganinsu ne ya kai su ga jayayya da me? Da ayoyin Allah. Don haka wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda suke izgili akai, ai kaza din, ai abin da za a yi an isa, sai ko ya same su. Me ake ba mu sako? Kuma in kuka bi irin hanyar su, duk da kuna ji, kuna gani, kuna da tunani, abin da ya same su zai me? Zai same ku. Mun fahimci magana? Shine Alqur'ani, ka tsaya kai tadabburi, ka lura wai me ya saƙon da yake isarwa. Sai kuma magani da Alqur'ani. Magani da me? Alqur'ani. Da yawan mu mun kaura cewa magani da Alqur'ani, sai mutum ya gama rara gefe, duk ya gama kewaye duniya bai warke ba, sai a ce to a koma na musulunci a gani, a koma na Qur'ani a gani. Dama bai yarda da shi ba, yanzu ya zo ne ittiraran, sai kaga an yi an yi abin bai amfane shi ba. Amma inda ya yarda da abin munzul bidaya, Alqur'ani magani ne na komi, musamman mugun ciwo na zuciya. Babu abin da ke maganin ciwon zuciya kamar Alqur'ani. Ciwon munafunci, ciwon sha'awa. An gane ciwon sha'awa yi sha'awa kuɗi. Ka ga mutum yana ta kwashe kuɗin al'umma yana tarawa misali, ba haka ake samu ba? Wallahi rashin lafiya ne ya kama shi jama'a, rashin lafiya ne. Da za a bashi duniyan nan sai ya ga ta mai kaɗan. Innahu marid. Yanzu akwai abin da mutum bai iya kashe shi, jikansa ma na 20 bai iya kashewa, ashe ya koma mashi mai ranar tashin alkiyama kawai sai tarin hisabi, saboda ya kamu da maradu shahawat. Maradu shahawat wato ciwon sha'awa, wanda wannan ciwon ya kama da yawa daga cikinmu. Ba mu yadda da mataki na ƙasa, kowa so yake gidan da za a ce ba mai gida irinsa. Haka ne, kowa so yake a ce yi kaza, babu wanda ya kaza. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya tashi tarbiyyantar da almajiransa, daga cikin manyan tarbiyya da almajiran Annabi suka yi fice da shi, malam, akwai gudun duniya. Bari yi da Hausa da za a gane, gudun haram. Idan da za a ce kowa ya kaɗaita da halal banda haram, malam, wani abin da ya iya yi ba zai iya yin 1 bisa gomansa ba, in dai da halal ne kadai banda haram. Ji mutum yana cewa ya je aikin umara sau kaza, ya je kaza sau kaza. Kai ka ce wani abu ne na a zo a faɗi, ka ce wani abu ne na a zo a faɗi. I kwashi mutane ya tafi yi kaza. Mu dawo da hankulanmu cikin jikinmu. Musuluncin karan kansa yana buƙatar mu. In dai ka je umarar nan sau ɗaya, ka zo ka zuba kuɗin a wannan aikin, ya fi amfani. Kai ta zuwa akan kai ta zuwa. Ana gane wannan jama'a? Idan mutum ciwon sha'awa ya kama mutum, to ya riga ya shiga wani lungu, sai dai Allah ya keɓo shi. Bari ba misali da mutum ɗaya, wani yaro matashi ne cikin sahabban manzan Allah, Sa'idu ibn Amir, wanda duk nasa duk kusan tarihinsa. Sa'idu dan Amir, wanda gwamna aka sa shi a Himsa, aka samu 'yan cece kuce suka je wajen Umar dan Khattabi a Madina. Umar dan Khattabi yake tambaye su, menene matsalar gwamnan ku? Duk suka yi ta faɗan matsalarsa. Allah ya taimake shi ya samu ya kuɓuta daga zargin da ake masa, allegation kuke cewa ko duka, Allah ya kuɓutar da shi. Sai ce irfa'u li asma'a fuqara'ikum, ku rubuta min sunan talakawan ku ta yadda in na tashi zakka za a bayar ku je musu da shi daga nan headquarter. Wane wane talaka ne, wane wane. Sai suka ce wa Sa'idu ibn Amir faqir, da ma gwamnan mu Sa'idu dan Amir. Farko suka ce Sa'idu dan Amir, suka shiru. Sai Umar ya ce wa man Sa'idu ibn Amir, waye kuma Sa'idu dan Amir? Suka ce walina, gwamnan. Ya ce gwamnan ku talaka ne? Suka ce ƙwarai kuwa. Gwamnan ku talaka ne? Ƙwarai kuwa. Wa innahu latamurru alaihi al-ayyamu tiwal, kwanaki da dama sukan shuɗe a gidan gwamna duna an tuka da fi baitihi naro, ba tare da an hura wuta a gidansa ba. Wannan ba wai labari ba ne na kayalu irin na 'yan fim, a'a, ya faru ne. Kwanaki kan shuɗe. A to daga ina ya samu wannan tunanin? Daga Annabi Muhammad. Ummuna Aisha ta ce gidan Annabi ana wata 3 ba ɗora tukunya ba. Idan almajirin shi ya yi haka, ai ba mai ba mamaki, barewa ba ta gudu ɗanta yi mai yi rarrafe. Ana ganewa? Don haka shi almajirin Annabi ne. Jin wannan magana, Umar ɗan Khattab ya bashi dinari 1000. Dinari ɗaya yanzu ya fi 100,000. Ku duba wajen maganar sadaki da sauran sa, ga nawa ne rubu'u dinari? Kwatan dinari kenan ko? To cikakken dinarin ya fi 100,000 misali. To 100,000 sau 1000 aka ba da a kai wa Sa'idu dan Amir. Ana iso mai da wannan dukiya a jaka, Aka ce gashi Umar ɗan Khattab ya ce a kawo maka, ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa habbat zawjatuhu madhuratan, matar shi ta taso a firgice ta ce ma bika ya Sa'id, me ya faru haka? Amata amirul mu'minina, ko sarkin musulmi ya mutu ne? Yace balil musibatu a'zam, ai masifar ta fi mutuwar sarkin musulmi. Me ya faru? Yace dakalat alayya dunya litufsida akhirati, duniya ce ta lallabo za ta bata man lahirata. Matar da yake ita ma irin ta tarbiyantu kenan ko, ta ce takallas minha, yarfar ka huta, yarka huta. Nan take ce ta kawo mai jaka ƙanana, ya ta zuba kuɗin na ya raba wa talaka zauna lafiya. Almajirin manzon Allah, almajirin annabi. Ba wanda bai san duniya. Almalu wal banun zinatul hayati dunya, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantara. Babu wanda zai ce bai san duniya, sai dai ya ce yana taka tsantsan da duniya, amma ba bai san duniya ba. Ba wannan mutum ka faɗa da ihu ka ƙara da aha, ba wanda bai san duniya, ba wanda bai san mata, ba wanda bai san kaza, bai san kaza, bai san kaza. Amma me yasa ake taka tsantsan? Saboda tsoron abin da za a tadda gobe kiyama. Dalilin kenan. An yi wani shi ma Amiru dan Sa'id, shi ma abin da ya faru da shi kenan a wannan state din Himsa, shi ma nan ya gwamna. Umar dan Khattab ya ga ya shekara guda babu return ba komi, ya ce ya aika mai da wasiƙa, ya ce da wasiƙan nan ta iso ka same ni a headquarter, ka tafi gari mu saka aiki, ba bayani, ba mu san me ake ciki ba. Sai ko gashi a Madina, daga shi sai dan buhu, sai sanda da wata 'yar jaka da goran ruwa, yayo kace kace, yayi kura, ya yanko sahara. Umar dan Khattab ya ce me ya same ka? Sai shi ma ya tambaya ya ce me ya same ni, ya aka yi? Ca na ganka ne haka yadda kake. Sai ce kware ko lafiya lau nake, in ka lura ma ga jakata ta abinci, duka irin kanzo ɗin nan ne a ciki da dan kule-kule, irin abincinsu na abin nan. Sai jakar ruwa, ce ga jakar ruwa na, ga ni lafiya. Sai ya tambaye shi, tambaya ce lafiya kake? Ya ce lafiya nake, baka gani ga jakar ruwa ga komi lafiya. Sai ce abin da nake nufi a ƙasa ka zo? Sai ce kware kuwa, daga Siriya ba zuwa Madina ƙasa na zo, a ƙasa. Sai ce alam tajid laka dabbatan tarkabuha, yanzu kai baka samu dabbar da zaka hau ba, ko raƙumi ko jaki ko doki, baka samu wata dabba ba? Sai ce ban da shi, sisin taro ban da shi ni kuwa. Gwamna ne fa, ya ce ba ni da, ban samu ba. Sai Umar ya ce alam yi duka, za ka yi tafiya irin wannan doguwa, yanzu ba wanda ya taimaka maka da abin hawa? Sai ya ce lam yi ni wa ana lam as'alhum, su dai ba su ga ya dace su bani ba, ni kuma ban ga ya dace in tambaye su ba. Tunda Allah ya bani kafa sai na taho a kafa, a kafa. Umar ɗan Khattabi ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ya Allah, ina za ka sama man irin waɗannan ƴaƴan wanda za su taimaka min in yi aikin musulunci, ƴaƴan da zan sa su gwamna ba zan yi kunya ba. Akwai wanda in ka sa shi minista ba za ka yi kunya ba, ba yadda za sai dai hasada, ba za a iya cewa bai iya ba, bai iya aikin ba ko yaƙi da wuya. Amma akwai wanda in ka sa shi to sai gaba ɗaya kawai kamar ka aje dutse, ba zai maka amfani ba. Muna ganewa, bai da amfani. A'a, ko a ina a duniya, ai mulki ba Najeriya aka fara ba, ko ina a duniya idan ka ɗauki mutum ka bashi mukami. Me yasa Umar ya ce Allah ya azurta shi da 'ya'ya irin waɗannan? Kaga 'ya'yan da ba zai ji kunya ba. Yanzu wannan irin gwamna zaka ji kunya? Ka sa irin wannan gwamna zaka ji kunya? Umar dan Abdulaziz shekara 2 yana gwamna, aka nemi wanda za a ba zakka aka rasa. Idan ka tashi masallaci ka ce na fidda zakka, ina neman mabukacin zakar, in akwai mai so ya biyo ta gidana ya ɗauka, wani ya ɗaga maka hannu ya ce da Allah in ka sami mai so in ya gama da ta gidanka ya zo ya haɗa ta gidana. Yanzu ka ce a zo gidanka a karɓi zakka ka gani, a nan wani zai kwana wallahi. Ba ta nuwa ɗaya ya yi ba, ba ta nuwa ba ce, shekara 2 kawai ya yi. Ashe kenan za a iya samun mutanen ƙwarai a kowane irin zamani wanda za su taimaka. Abin da ake buƙata shine samun kyakkyawar tarbiyya. Muna gane wannan ko? Samun kyakkyawar tarbiyya. Abubuwan suna da yawa. Idan kai magana dangane da ainihin abin da ya shafi yadda Alƙur'ani ya canja sahabbai, idan ka karanta littafin at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunna wal jama'a, wanda yayi wani take ce al-mu'ahhilat allati ahalat as-sahabatu li qiyadati al-bashariyya, wasu halaye wanda ya kawo guda 16, ya ce da waɗannan halayen ne sahabbai suka kama duniya. Sadda annabi ya rasu ya bar su, ba su wuce jaziratul arab ba, ɗan wuri kaɗan ya iya ci.
Har ya koma ga Allah. Amma almajiransa, jazakumullahu khairan, almajiransa sai da suka kai ƙarshen duniya kowane bango. Saboda me? Tarbiyya. An ɗora su akan me? To yanzu mu yanzu tafiya tana tafiya, yanzu wa za mu bar wa addinin nan? Generation mai zuwa ko? Me muka ɗora su akai? Abinda muka gansu akai shi ke nuna yadda addinin, hoton addinin yadda zai zama bayan bamu nan. Yan uwa, abubuwan suna da yawa, bana so in ci lokacin al'umma. Ina ga kamar ya kamata in tsaya daga nan. Abubuwan suna da yawan da ba za a iya yin su ba, kawai illa dan tambihi ne kasancewar malam bai nan. Idan Allah ya haɗa mu a wata munasaba wata rana, insha Allah sai mu tattauna irin waɗannan abubuwa wanda za su taimake mu wajen gyara yanayin yadda alaƙa mu take da Alƙur'ani. Ƙarshen abin da zan rufe mana da shi, mu sani Alƙur'ani littafin aiki ne. Allah bai ba mu shi ba sai dan mu yi aiki. Cikinsa za mu ga aikin haji, cikinsa za mu ga azumi, cikinsa za mu ga aure, cikinsa za mu ga sallah, cikinsa za mu ga duk abin da muke nema. Shi yasa Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay'in, babu abin da muka rage ba shi Qur'ani, babu komai yana cikin Alƙur'ani. Idan ƙarin bayani kake nema sai ka tuntuɓi jakadan Allah Annabi Muhammad, za ka samu cikin hadisansa. Idan muka riƙe Alƙur'ani, malam, duniya sai ta koma tana kallon mu, sai ta koma mu ake bi, ba mu bane bindi, mu ke jagoranta tafiyan. To nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaman kana magana ne da wa? Da Allah tabaraka wa ta'ala kai tsaye. Amma in baka san me ake cewa ba, shi yasa ka'idar karatun Qur'ani a ga muna kuka. Allah ya ce atadhakuna wala tabakuna, yanzu ku dariya kuke yi ba za ku yi kuka ba, wa antum samidun, ko fasjudu lillahi wa abudu. To in kaga ba ma kukan ba musamman yake cewa, to ya za mu kuka, me zai samu kuka? Ai ba musamman yake hudi ba. Dan haka koyan larabci shi wannan ba ganin dama bane, wajibi ne musulmi ya ji larabci. Ba dole bane musulmi ya ji turanci, ba dole bane musulmi ya ji faransanci, ba dole bane musulmi ya ji wani yaren da ba nashi ba, amma yana da kyau ya ji. Amma shi larabci koyan shi wajibi ne saboda alaƙarsa da Ƙur'ani. Dole ne, ba a ɗauke wa kowa ba, dole san larabci. Kuma shi yasa Allah ya sa yare ne mafi sauƙi, ba wani yare da ya kai larabci sauƙi duk a yaren da Allah ya gaba ɗaya. Yare ne wanda yau zaka fara koya, yau zaka fara magana, ko da ko kaɗan ne. Idan ko kai sati inda gaske kake, insha Allah sai ka fara ganin kana communicating da mutane. Illa dai mutane na tsoron shi saboda an riga an tsorata soyayya daga dama yake farawa. To wa yake so ya fara daga hagu malam? Dai ba dole ba, daga dama. Wa alaikum salam. Na
Ka yi bayani kamar yadda muka haɗa sallah da muka yi karatu, sai mun sake sallah.
na eh Ina ai malam, sallah mu ta riga ta tafi, sai dai ranar alkiyama mu samu ladar. Eh, ba wani matsala insha Allah.
Game da yin magani da
Eh. To kafin in dawo kanka. Wa alaikum salam.
Dangane da karatu Alƙur'ani.
Na'am.
Ai bayanin cewa idan mutum ya zo ya ji wannan karatu yana ɗaga murya.
Eh.
To akwai wasu wanda suka zo karatu, kai kana son kai naka karatu.
Eh.
Amma yana ɗaukar muryar zai ja hankalin kai kasa.
Yawa. Na gane. Na so in magana kan wannan gaba ɗin da yake duka abun ana takaitawa ne. Wato bayani ne mai zaman kansa, ladabin karatun Alkur'ani a masallaci da ladabin yin nafila. Nafila tsakanin magariba da isha'i ana yin ta a bayyane, in mutum ya so zai bayyana, eh, a barsa a bayyane sallar nafila. Amma ana son kana taka baka dame ni ba, ina tawa ban dame ka ba, shine tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya zo masallaci ba a so dan alaramma ne ta daga murya. Kai ya zama lazim in ya daga murya baka komi kai shiru. Kai kuma bai kamata ka daga murya ba don wani ya samu dama, shi abin da yake so ya yi istighfari ne, ka ruɗa shi saboda yadda ka daga murya, wannan ba daidai ne ba. Mutum zai aje murya shi ne daidai. Asalin karatun Alkur'ani ka yi daidai yadda za ka ji, ka ji yadda kanka, ba sai ka yi yadda za ka matsa wa mutane ba, tunda ba kai kaɗai ba ne a cikin ɗakin Allah. Kuma akwai ibada mutanawwi'a ce, akwai karatun Qur'ani, akwai tasbihi, akwai zikiri, akwai istighfari da sauran abubuwa da ake gabatarwa. Kar a waye gari sashin ku ya cutar da sashi. Shi ma wannan muna buƙata ladabi na musamman akai, yani ladubba na zama a masallaci da kuma abin da ya kamata a yi. In zan iya tunawa, akwai wannan malamin da ya rasu kwanan nan, Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah ya ji kansa da rahma. Dr. Yusuf Al-Qaradawi ya yi littafi da ake ce ad-dawabitu shar'iyyati li bina'il masajid, ƙa'idojin da shari'a ta kafa in za a gina masallaci sai an san su.
To daga ciki hada abin da ake gudanarwa a masallacin lokacin gudanar da masallaci, duka ya kawo waɗannan bayanai. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kace larabci dan wajibi ne dole a To za ka samu mu mun fi bawa turanci muhimmanci.
Eh, dole ne ƙwarai kuwa. Eh.
Islamiyya ma da muke kai yara ma da Hausa ko da turanci ake koya musu.
Haka ne.
To ya za mu yi a koyi larabci?
To yadda za mu yi a koyi larabci shine mu bashi muhimmanci, mu bashi muhimmanci, mu yi da gaske. Misali yanzu ana koyar da islamiyya kwana 2, Saturday Sunday, ana yin wancan ɓangaren kwana 5. Yanzu wane muka ba muhimmanci? Eh, magana ta saboda Allah, wancan muka ba. Sannan misali idan aka ce yara su fara zuwa makarantar Qur'ani da safe, sai su zo ta rayuwa da rana, ba za mu iya yin haka ba? Domin shi kansa mai littafin Risala Abu Zaid Al-Qayrawani cewa yayi arjal qulubu lil khair, zuciyar da aka fi wa fatan alkhairi, zaton alkhairi, malam yasbiqu sharri ilai, wanda sharri bai riga shiga ba. Farko zuciya ta fara da Qur'ani, zuciyar yaro da safe karatun Qur'ani da sauransu, wannan shine ka'ida. So kaga duk wannan mun zubar. Yadda muke da population na musulmi da yawa, idan muna so ƙasar nan muna iya kawo canji akalla a yankunan mu. Amma da kaga rayuwar mu ka san ba da gaske muke ba, domin na yi muhadarat, leccoci akan wannan da yawa, kuma muna iya maganin abu. Ɗaya kenan. Abu na biyu, makarantun da ake koyar da Ƙur'ani daga ciki akwai larabci, ana da ƙarancin ƙwararrun malamai. Wani za ga Alaramma ne amma ba ya da mumarasa ta larabci, bai iya larabci magana da larabci. Dan haddace Ƙur'ani daban, iya magana da larabci daban. Akwai wanda ya goge wajen iya magana da larabci, ya kamata ya zama shi ma'aikaci ne daban, shi kuma wanda ya iya Ƙur'ani ma'aikaci ne daban, kowa da wurinsa. Wai mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce me, kowa da wurinsa. Ana ganewa? Matsalar da ake samu ita ce yadda ake biyan makarantun addini, to babu wani ƙwararre da zai so ya je ya aiki wannan. Ba mu ɗauki makarantun addini da darajar da za a yi musu albashin kirki ba. Wato yanzu duk wanda zai koyar a islamiyya za ga sai ya haɗa da wani aiki, bai iya ci da kansa, bai iya ci da kansa. Akalla na fi shekara 15 ina karantarwa cikin garin Abuja nan, so gwargwado kaga ka san wani abu. Ga islamiyya ta nan baya, na fi shekara 15, masallaci ne kawai muke da shi, environment ɗin ma bai dace ba, saboda masallaci ne ana karatun ƙananan yara, duka yaran aji ɗaya suke. Daga baya ne ma aka ɗan yanka gaban masallacin aka samu aji biyu. Can ana da mai class 1A and B and C kaza, ko ba ka ba? Nan ko duka wuri ɗaya muke cakuɗa su, ɗan shekara 15, ɗan shekara, sai ka zo kana zargi na cewa ban koyar ba kaza kaza, baka samar da environment ɗin da ya dace ba. So environment yana da tasiri, saboda akwai bambanci musamman karatun nizamiya. Kuma sannan ya zama ana ma yaran larabcin da gaske ba Hausa, nan da nan suke ɗaukar larabcin. In akwai environment a riƙa musu larabcin a lokacin karantar da su. Akwai makarantu da na sani ƙwallama yara suna yi da kunne na ji na gani, ƙwallama da larabci suke yi, ilayya bil qura, ilayya bil qura, kaga alama ce ta larabci suke yi. To wannan ya zama lazim. To haka zai iya samuwa ne idan jagororin masallaci ko senta suka ba da haɗin kai ga wanda ke riƙe da wannan ɓangaren, a ba shi hurriyatu tasarruf, damar ya tafiyar, ba ya zama muƙayyad ba, yana takura sai yadda ake so. Kuma ƙila mai takura masa nan bai san abin ba. Duk yayin da ban san abu ba na ce kuma nawa za a bi, a'a zan sa ido ne akan abin in tabbatar ana yi, amma tafiyar da shi da fito da dabaru yadda za a yi na wanda ya san abin ne, matukan na yadda da kai na baka amana, haka ne, to in baka hureto tasarruf. Jiya mun yi wani karatu a cikin littafin tarbiyya alamar hajji ahli sunna wal jama'a, daga cikin abin da ya koka ya ce fal muallimu, malamin makaranta, kaga na boko da na islamiyya, sai ya ce muqayyadun, a ɗaure yake da wasu ƙa'idojin da suka hana shi ya yi tasarrufi, yana ganin inda zai yi horo, discipline. Ai kaga duk wanda yake shekara 40 zuwa sama ya san discipline a makarantar boko, amma duk yaron yanzu yake dan 25 zuwa ƙasa bai san discipline ba. Abin da ya ɗauka malamin su na makaranta lebura ne. To duk yaran da suka taso ba discipline ɗin nan, ba su san a sa su su gyara ciyawa ba, ko su wanke rigan wani, ko a hukunta su. Malam nan gaba suka zama ministoci, suka zama gwamnoni, ba za su iya tausayawa jama'a ba. Amma wanda ya san discipline, ya horu, ya san zama ƙarƙashin wani, ya san a hukunta shi, ya san kaza, ya san kaza, ina mai tabbatar muku ba ni da ko shakka za ka samu tsarinsa ya fi na wannan wajen tausayawa jama'a. So don haka wannan larabcin ana so a koyar da shi.
Dama za a bayar cikakka in Allah ya da za a samu, musamman a irin wayannan wuraren da ke da wato wadataccen santa, za a samu wannan damar kuma za a yi. Sannan manya kamar misali ire-ire na ire-irenka, tunda mun zama da tijai yanzu gwargwado, to idan aka zo ana ajin Larabci mu daure mu ɗan riƙa yi. Ba ana zuwa yaƙi da jahilcin Turanci ba. Wani bai fara koyan boko ba sai da shekara 18, amma ya zo ya zama abin a zo a gani. Kenan mu ba za mu iya me za mu iya koya, ba sai mun iya duka 100% ba, amma dai ya zama muna da idea akai. Ana karanta Qur'ani, akalla misali zuwa 40%, 50% na abin da ake faɗa kana ganewa, ya fi a ce gaba ɗaya baka da wata idea. Wallahu alam. Jazakumullahu khair. A shikenan ko? Haƙuri za a yi.
Wanda yake so kuma sai ya samu malam
Eh, yawwa, ai ƙoƙari sai a samu ko nan ba a yi haƙuri Saboda yanayin hukuk na jama'a.
dan a sallami jama'a.
Afwan billah. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum wa ahsana ilaikum.